Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu yi nazari game da rikici tsakanin wacce ake cewa Sadiya Haruna da tsohon mijinta wanda ake cewa G Fresh, wanda kwana-kwanan nan muka ga yadda suka yi dambarwa da hukumar Hizba, da yadda hukumar ta kama shi ta tuhume shi da yin izgilanci ga addini da yaɗa ayyukan alfasha da fasadi a kafafen sadarwa na zamani, wanda da ƙarshe aka ce an sa shi a makarantar Islamiyya, kuma dai ya da ya ci gaba da yin ayyukansa na TikTok kamar yadda ya saba. A taƙaice dai ba mu ga wani takamaiman canji game da ɗabi'unsa da yake yi ba. Allah Ubangiji ya shirye shi. An zanta da Sadiya Haruna a daidai lokacin da suke wannan ganawa, ta alaƙanta shi tsohon mijinta da cewa ga dalilin da ya sa ta rabu da shi shine yana da wato kamar rauni na halitta, a taƙaice dai ba zai iya mu'amalar auratayya da ita ba, hakan ce ta sa ta ainihin yadda ta zauna da shi a matsayin miji. A cewar ta tun farko ma da ta sani ko da kuɗi ai ba za ta aure shi ba, domin kuwa bai wuce mataki na yaranta ba. Sai dai daga bisani shi ma ya fito ya mata martani, inda aka ji shi yana cewa ta za a ta ce bayan sun yi aure ta gano cewa ba shi da lafiya, alhalin dama can tun kafin auren suna tare. A cewarsa inda a ce ta san ba shi da lafiya tun kafin auren ba za ta yi da auren ba. A takaicen fito muku da magana safili yana ishara da cewa sun sheke ayarsu shi da ita tun gabanin aure.
Aka zo aka yi aure, ango zai shiga ɗaki. Zalmalulu ashe ango dai ba lafiya.
To, ta Allah ya kyauta.
A'a. Amin ya Allah. Mijina, ya aka yi haka? Wallahi kin ganin nan ina da ƙarfi. Wannan abin asiri aka mun, kuma duk asirin da aka mun zai karye wannan bawan Allah. Idan aka ce min zan aure shi da kuɗi, ba zan yadda ba. Da kuɗi idan kika zo kika ce saboda sarki za ki aure shi, zan ce ƙarya. Saboda he's a friend to me. Not even a friend to me, he's a boy. Kin gane?
Eh.
Idan na zo zan same shi a Yahuza Suya lokacin.
Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine ƙarshen wannan aure wanda aka dinga yayatawa a social media, wanda an taɓa hira da ita a baya ta ce bata ga mutum kamar sa ba, mutum ne kaza kaza kaza, ta yaba masa.
To, maganan G-Fresh Al'amin magana ce wanda a yanzu haka 10 ga watan 5 2023 ba zan iya in ce komai ba. Amma ina son masu kallo su sani shi G-Fresh namiji ne wanda kowace mace za ta so ta same shi a matsayin miji, ƙani, aboki kuma. Sai sa na ce a yanzu ba abin da zan iya in ce. Ai dai ina kan magana na har yanzu ba abin da zan ce. Yi haƙuri, idan lokaci ya yi za ku sani. Eh, ba na kallon laifin mutanen da suke faɗa haka saboda ba su san tarihi na ba kuma ba su san.
Kama duk da irin wannan yabo da ta masa, ƙarshe dai ga inda auren nasu ya ƙare, zagin juna, cin mutuncin juna da tonon siriri ga juna.
Ni sai yau na tsaya na ji program ɗin nan. Ah. Deli mai shan roci, gaskiya kin yi bura uba. Kin yi bura uba, Deli mai shan roci. Wai magana ake ta tukub. Tabɗi jam. Ƙarya biyar gaskiya ɗaya. Ƙarya biyar gaskiya ɗaya. Deli mai shan roci, na san ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba. Ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba, saboda in kika faɗi gaskiya, in fact ba ma kya son ni a balance ɗin program ɗin da ni, saboda ke kin san ƙarya kike yi. Maganan da na yi jiya magana ce ta wasa da nake cewa waye me zalmalulu menene, magana ake ta ƙarya. Wannan matan kin iya shirya ƙarya. Delu. Deli mai shan roci. Ni na saba da wasa na, sai dai ku yi haƙuri. Amma mu haɗa a Kaduna, ba na son in cika muku bayani ko in muku wani. Deli mai shan roci ta ce wai ni yaron ta ne da. Wai ni yaron ta ne da.
A daga sanda Allah ya bani ɗaukaka, ina ni I'm a well-known artist da duk duniyan Arewa an san ni, because Arewa 24 ma da kanta ta ce duk duniya babu wani wanda aka saka waƙar shi time after time aka ba shi airplane like G Fresh Alamin Kano State Material, which was Kano to California irina. So alhamdulillah, ni I'm a hustler, kuma ni nake buga waƙata da kaina, kuma na siya da CD na da kaina. Kuma today I'm a successful artist and I've achieved a lot. Kuma ni in maganan kuɗin halak ne da mai shan roci, ke kin san na fi ki samun kuɗi, da kuɗin halak nake ciyar da ki. Kuma tun kafin a yi auren Delu mai shan roci ai muna tare. Masu cewa Zarmalulu baya tashi, wai tun kafin a yi auren wai muna ina ne? Muna tare. Muna tare. Ai inda Zarmalulu baya aiki, ai Delu mai shan roci ai da bata yadda an yi auren ba ma.
Kama duk da irin wannan yabo da ta masa, ƙarshe dai ga inda auren nasu ya ƙare: zagin juna, cin mutuncin juna da tonon siriri ga juna. Wannan shine ƙarshen aure irin na 'yan duniya. Me yasa na ce aure irin na 'yan duniya? Domin waɗannan bayan Allah lokacin da suka yi aure ba su gina auren su akan tsari irin na masu neman lahira ba. Wato a gina auren kan tsari na mutunci na addini. Ba ruwana da kasancewa su 'yan fina-finai ko shi mawaƙi ko da ba ruwana da wannan. A'a, salon da suka ɗauko shi ne dalilin da yasa na alakanta su da 'yan duniya. Gabanin auren a nuna gashi ga ta a mota suna yawo, ana kaza ana kaza, wani lokacin a yi runguma, wani lokacin kaga an sa hoton kiss a wajen auren, an yi runguma runguma, duk dai abin da ya saba addini, ya saba mutunci na ɗan adantaka sun yi gabanin aure. Wani lokacin su riƙa maganganu masu harshen damo wanda ba haƙiƙanin su ba tsani. Kaga ba abin mamaki ba ne ba idan auren bai albarka ba ya ƙare da irin wannan tuhume-tuhumen da irin waɗannan ya ƙazafe-ƙazafen da irin wannan cin mutunci ɗin. To don su zama ɗauka a cikin wannan shine, duk wanda zai yi aure kada ya gina aurensa akan son zuciyarsa, ya zama da cewa dalilin da za a yi aure ba kwaɗayi ba ne ba, ba sha'awa sha'awa ba ne. In muka fahimci alaƙar shi wannan baiwa Allah da wannan bawan Allah, zahirin sa ya nuna cewa aure ne aka gina tun farko haƙiƙanin sa ba dan nufin wato ko shi ba tarbiyyar ta duba, ita ba tarbiyyar sa ta duba ba, wani dalili ne na manufofin duniya ya sa aka auren, ko dai kwaɗayi ko wasu abubuwa na daga waje waɗanda suke da alaƙa da son duniya. Saboda haka ƙarshe duk irin wannan auren haka yake ƙarewa. Duk irin auren da za a gina shi ba akan doro na tsarin Allah ko tsarin manzon Allah, ko an yi shi da niyyar ainihin wato ko kaffe kai daga sabon Allah ba, to ƙarshen wannan auren shine zargi da tuhumar juna. Galibi irin wannan auren haka yake.
Yanzu irin da muke aurar da 'ya'yanmu, ga ta nan, amma rigan da ta sa yana taɓa windon nan, tana tafiya kamar tana jan wani abin a ƙasa. Da yanda ake rawa, da yanda wai mace ta yanka kek a gaban, kuma wai ga sirkan fa, maza da mata, sirkan da baba, ko da ke daddy ake kiransu, da mama ita momsi ne. Tun ran da ka ji yara suna kiran mahaifinsu daddy ko momsi, to ka san ba abin da ba za a yi a gaban momsi ba, saboda tarbiyyar mata tafi. To a zo a ɗan juya, kuma ka ga an sa su a wani, an yi wani abu kaman shape ɗin heart, zuciya. Ta zauna a kujera, ya zauna a kujera, sun zamanto kaman TV ana kallon su a gaba. Sai su tashi su ɗan juya, wannan ya yanke kek ya sa mata, shi ma yanka. Sai ka ji iyaye ana haka. Sirkan da da iyaye da sirkai ba su haɗa hanya da su, wa yanzu har ana rawa. Eh, kai ta faɗa. Sai ka ga washe gari kan iyayen sun ɗauko littattafai an zo islamiyya. Ka ga baban mashi ma ya zo darasi. Ya fi kowa karanta gairil magdubi alaihim waladdallin, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, gairil magdubi. Ya fi kowa daga murya da amin. Wai ka ce ya Allah ka shiryar ba mu tafarki miƙaƙƙe banda na Yahudu da Nasara wanda kai fushi a gare su ko ka tsine musu albarka. Ya fi kowa cewa amin. Amma ana gamawa daga nan ma za a wuce reception. Haka za ka gani. Inda za ka zaunar da shi ya kawo nassin da zai tabbatar da haka, bai da hujja face ya yayumo maka maganan Yahudu da Nasara, su ne kawai. To Allah Ubangi ya kyautata, ya kyauta, Allah ya kyauta.
Ya ce shi matar da yake so ba katuwa ba, ba siririya ba, ba doguwa ba, ba gajera ba, wankan tarwada ko wankan karfasa ko wankan kwado, idon ta kamar muryar ta kaman goge, idon ta kaman ta sha koken mai kira kwalbar Coca Cola, ta dan dire ta dan baje. Inda zai baka tausayi shi kuma in ka kalle sai ga wani dan duku nunu ne da za a daura masa igiya kunkumi a tashe da shi a watan azumi, Allah kaɗai san nawa za a tara. Amma ya tsaya yana tausu lissafe lissafe da ma anzalallahu biha min sultan.
Akwai wani bawan Allah ya zo ya sami wani malami, yake ce masa, ina so ka bani shawarwari dangane da yanda zan tarbiyyantar da 'ya'yana. Sai ce, to yanzu yaushe kake sa ran za ka yi? Ai ina da 'ya'yan wajen guda uku. Yace ai ka makara. Ai maganan tarbiyyantar da 'ya'yanka sai in za ka yi aure, daga matar da za ka aura ne za ka fara tarbiyyan 'ya'yanka. Wace ce za ka aura ka zo da ita, irin matan da irin gidansu, irin iyayenta, irin wayewanta, irin kaza, shine zai ba da daman cewa ga irin tarbiyyan da kake so ka yi wa 'ya'yanka. Yace yanzu ka yi aure, ka haifi 'ya'ya, uwarsu tana da tunaninta, dangin wasu tana da irin tunaninsu, kaza da kaza da kaza. To wace irin tarbiyya kuma in wannan mutane din sun saba da kai irin tarbiyyar da kake so, abin zai maka da wahala. Sannan wata ma ka fara tarbiyyan kuma rai ya halinsa, to ka sai ka ma sa wannan tunanin cewa ina 'ya'yanka za su koma. Kaga kenan tarbiyyan 'ya'ya tana ma fara ne tun kan aure. Dan a cikin batu da zaka sa a zuciyarka shine akwai tunanin zaka iya ka zauna kai ta tarbiyyantar da 'ya'yanka in Allah ya baka tsawon rai har su kai gaci. Akwai yiwuwar cewa ko ba kai ne zaka tarbiyyantar da 'ya'yanka ba. Ran da ka kwanta ka faɗi ka rasu, to za a zo a ce kuma to ina 'yan uwa, su waye za su kula da tarbiyyan, ko ba su ɗauke su ba ne, su ne kuma za su ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To kaga sai ka kalli wannan akan cewa wace ce zaka ɗauko wacce take da ƴan uwan da koda ta kasance ba kai zaka tarbiyyantar da 'ya'yanka ba, inda za a kai su a tarbiyyantar da su, ko waɗanda za su tarbiyyantar da su ɗin nan ka yadda da tsarin tarbiyyarsu.
A'a, to ai hadisi ne sananne, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju wa illa takun fitnatun wa fasadun kabir. Idan mutum ya zo neman ‘yarka ko ‘yarku, in kun yarda da addininsa da ɗabi'ansa, su ne manya. Addini, ɗabi'a, duk sauran abubuwa na fila ne. Farillan su kenan, addini, ɗabi'a. Kai musulmi ne, musulmi ne, musulmi zai auri ‘yar musulmi. Mai aƙidarsa? Yana da kyakkyawar aƙida, yana da kyakkyawan tarbiyya, kamilin mutum ne, su ne wajibai. Akwai sauran abubuwa kamar sana'a. To nan tunda tambaya aka yi, ku saurara jama'a. Idan mutum ya zo neman ‘yarka, yana da addini, yana da kyakkyawan tarbiyya. Kun san addini daban, tarbiyya daban. Yana da addini, gangariyan addini, a bisa aƙida mai kyau, yana da tarbiyya mai kyau, amma ba aikin yi, ba sana'a, ya za a yi? To nan shi ne sai kai tambaya wajen waliyansa da saura. To an ci yaro bai sana'a, in ya aure ta wa zai ci da ita? In iyaye suka ce mu ne, bukatunta da komai da nashi ku za ku riƙa yi, eh, har ya samu abin yi, shikenan ba ruwanka. Ka je kana ka daida da addininsa da ɗabi'ansa ko shikenan. A ni ko limamin Madina ne, in dai bayi da sana'a ba zan bashi ya ba. A'a, ko shi ne Dangote, in ka bashi yan ba dai ci da ita ba ne? To iyayen shi sun ce za su ci da ita, ina ruwanka? Kuma ta ce tana son shi, kuma yana da addini da tarbiyya, an gama. A'a, bai da abin da zai ci da ita, amma yana da addini, yana da tarbiyya. Ka tambayi waliyansa wa zai ci da shi, suka ce ba mu sani ba, ku tambaye shi, mu in yi aure mun yaye shi. To sai a nemo shi. Kai, na yadda da addininka da tarbiyyanka, kai bawan Allah ne salihi, amma an na baka ya baka da sana'a, ba wai sai aikin gwamnati ba, baka da sana'a, da me zaka ci da ita? Sai ce Eh, zai nemi sana'a. Diyan da zai yi ya riƙa ci da ita, shi zai nemi sana'a wanda shari'a ta yadda da ita. Shikenan, to abu ɗaya ne kawai rage akan ka kai uba. Muna fitar muku da wani fikihu ne, sai ka kira yarinya. Eh, kina son wannan ko? Eh, ni na yadda da addininsa da tarbiyarsa. Kina son shi sau uku, kina son shi kin eh, to akwai matsala ɗaya. Ga shi ga ta gaka, ko kuma kai da ita a gida, ba shi da sana'a. Na tambaye shi ya zai ci da ke, ya ce bayan kun yi aure zai nemi sana'a. Kin amince? Za ki iya? Duk abin da kika gani ba ruwana. Ba ruwana wai ban yadda ba, a'a, ke ce za ki zauna. In ta ce ta amince shikenan, ka bashi, kai musu fata alheri. Yawwa. In kuma ta ce a'a, sai a ce to kai, sai a sake kiran shi. Mun yadda da addinin ga tarbiyyanka, amma ka je ka nemi sana'a tukuna. Sannan daga baya ya auren. Ba wai sai ka yi kuɗi ba, ka nemi sana'a mu samu shaidu lalle kana sana'a kaza. Kanikanci ne, sai da waya ne, gyaran babur ne, sai da lemu da ayaba ne, ko ma me je ka kama. In mun ji kana da sana'a za mu baka. To duk wannan ya rage tsakanin iyaye da mai aure. Amma muhimman dai abu wajibai, addini, tarbiyya. Shikenan. To duka nan ne Budurin Zaujain, wata littafin fiqhin Malikiya, ya ce da kuma duk za a gaya mata yana da addini, yana da tarbiyya, ba sana'a. Aka ce ya za ka ci da ita? Ce sai da Allah ya so. In na samu sana'an to, in na samu abinci to, in ban samu ba dai ni dai ina santa, a dai bani kawai. Sai a gaya mata to ke kin ji ya ce fa abinci sai yanda ta yiwu, sai ta ce ta ji ta gani. Shikenan uba sai ka ce to ko ki daki ce mun ba abinci. Na yadda da addini da tarbiyyar shi, amma addini da tarbiyya ba su ne abinci ba. To tunda bai da sana'a, da sai ya samu sana'a, ba mu ce wai aikin gwamnati ba, sana'a. Kun san sana'a ya fi komai sauƙin samu ko? Aikin gwamnati ne ke wuya. Amma sana'a yanzu zaka je gareji ka zama yaron wani, zaka je wajen yan waya, zaka je wajen tura baro, kafinta, ga sunan abubuwa da zaka je ka koya. To in ta ce ta ji ta gani kawai sai a bashi, kai ka fita. To wannan su ne a takaici.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye da mu, ya shirye da zuriyar mu, ya raba mu tabewa, ya kare mu daga tabewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.